Shi yasa addinin Musulunci addini ne wayayye wanda duk ya tsara mana al'amuran mu. Shi yasa har Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman," sai Allah ce, "faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl." Nan ne mahallin shahid. A samu marubuci a tsakaninku wanda zai rubutu da adalci. A yau mutum ne zaka zo, yanzu haka wani ke bani labari, sai ce yau shekaru 7 malam, ya ce duk shawarar da ka bani malam zan karɓa. Yau shekaru 7 wani ne yake da motarsa, yana tsammanin zai samu wata moto babba akan wadda yake da ita. Sai ya ce mashi, ka bani 400,000, da zarar na samu wancan mota zan bar maka wannan a wannan kuɗi. Shi kenan sai ya amana, ya ɗauki kuɗi ya bashi. A shekaru 7 ɗin bai samu motar nan ba, sai kwanan nan Allah ya ɗauki mota ya bashi kamar kwana 30. To kun ga inda mai amana ne, 400,000 ta shekara 7 a hannunka, zai ci to aka wani eh ga motar nan gashi nan, Allah ya sanya albarka. Shi kuma ya ga yadda Allah ya mishi wancan sakayya da irin sakayyar da za ta ƙara zo mishi, kuma alamun ya nuna godiya bisa alƙawarin da suka yi. Kawai shi kenan, ba sai mutum ya ji wayan ba, ya samu moto, ya sai da waccan motar 1,500,000, kuma ya ƙi bashi 400,000 ɗin shi. Sai da ke gaya min, sai na ce to kada ka yi ba wan ba wan ce baka kuɗinka, ka yi haƙuri ka ga kuma sakai da Allah zai maka. To ya fa tura mai saƙo, ya kira shi cewar to tunda abin ya zama haka ɗin, kawai bashi kuɗinsa, babu komai, ya bi ma Allah ikon shi. Sai ce insha Allah an ya samu zai bashi. Kun ji musiba. Wai yanzu ya samu motar da suka yi alƙawari zai bashi, ya ƙi bashi, ya saida, ya biya shi kuɗinsa, ya ƙi biyan shi kuɗin shi. Daga ƙarshe shi yanzu kuma ya koma bin bashin wannan kuɗi suka shekaru 7, shekara 7 a hannunsa. Ina adalci a cikin wannan al'amura?